Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 42. Jikin Anti Farisa a sanyaye ta ce, "Hajiya, a yi haƙuri." Wani shiru Hajiya Mama ta yi sannan ta soma zub da hawaye. Hankalin Anti Farisa sosai ya tashi, ta ce, "Habawa Hajiya, don Allah ki yi haƙuri. Yanzu akan ɗan wannan matsalar kike yi wa kuka?" Ƙirjin Hajiya Mama da ke cike da ruɗani wajen kokwanton ko ta gaya ma Anti Farisa damuwarta akan jika Rufaida ko ta yi shiru, shi yake daɗa tunkuɗo mata da kukan, don sosai ta saka damuwar Rufaida a ranta. Wani bin yadda ta ga dare haka take ganin rana, ga Yashek ya tafi ƙasar Sudan shekaran jiya, har yanzu bai dawo ba. Kukan kawai take tana tunanin yadda za ta soma ta da damuwarta game da Rufaida. Duba da kuwa Hajiya Jasmine ba a gaya mata komi da komi ba game da abin da ya afku ba. Ita kuwa Anti Farisa sai rarrashinta take tana tabbatar mata akan cewa za ta yi wa Mufrad magana akan 'yan uwansu, insha Allah za a gyaro ta. Alhali ba ta san abin ba haka ba ne a zuciyar Hajiya Mama. Tabbas rayuwar yayan Zaidu a kan Hajiya Gwaggo na saka ta jin takaici, amma hakan bai kai yadda take jin tsananin damuwa da tashin hankali akan rayuwar jikarta Rufaida ba. Nazari ta rinƙa yi cikin salon kukan nata can sannan ta yanke hukuncin neman taimakonta. Ta san Farisatu ba ta da matsala, amma still tana jin fargabar kar wani ya jiyo sirrin jikarta. Haka dai ta daure ta soma ba wa Anti Risa labarin halin da Rufaida take ciki, sai dai bata iya fallasa mata komai ba, ciki dai mita da argage irin tasu ta tsofaffi ta gaya mata halin da ake ciki. Ta ce shi yasa take matuƙar jin nauyi a zuciyarta, sanin cewa ɗanta Bukar ba na gari ba ne, ya lalata rayuwar 'ya'yansa, sannan a ce kuma 'ya'yan Zaidun ma ana so a lalata su. Banda ɗaurewar kai da Anti Farisa ta shiga na jin abin da ya afku da rayuwar Rufaida, shi kansa kukan da Hajiya Maman take yi sosai ya ɗaga Anti Farisa hankali. Kusan dole ne su san na yi, duk da dama ta yi ta ba da laifin a kan ƙyale rayuwar Rufaida ta yi a wannan yanayin da ta fi kowa buƙatar taimakonsu. Cikin gaggawa ta yanke hukuncin zuwa gidan Umma a gobe don ta san daga ta inda ya kamata su gyara, sai dai furta hakan fafur Hajiya Mama ta ƙi, tana mai gaya mata cewa Zaidu zai yi fushi in ya ji cewa an gaya ma wani labarin Rufaida. Don alƙawari suka yi na cewa ba zai bari a jijji abin da ya afku da ita a familinsu ba, gudun abin da zai iya tasowa nan gaba. Anti Farisa ba ta ji daɗin hakan ba, amma haka ta haƙura ta rinƙa lallaɓa Hajiya Mama, wacce dama al'adarta ne ita ta yi kuka sai ta yi zuciya ta hau cin alwashi. Ta ce in dai tana raye familinta ba zai taɓa rugurgujewa a duniya ba. Ba ta tsoron Bukar, ba ta kuma tsoron Hajiya Gwaggo. Abu ɗaya ne kacal zai iya hana ta komawa Abuja a yanzu, don ta kafa dokokin tsare tarbiyya a gidan Zaidu, kuma shi ne lamarin rayuwar Rufaida, don already ta ji labarin inda take da kuma irin rayuwar da take yi wanda bai ganshe ta ba har yanzu. Hira suka dinga yi da Anti Farisa suna faman neman ta inda za su soma ɓullowa damuwar da take so ta dabaibaye familinsu. Sai can da yamma mijinta ya zo, ita ma suka tattara suka koma gida. Ita ma sosai abubuwan da suka tattauna da Hajiya Mama ya rinƙa damunta, musamman a kan Rufaidar, duk da dama ba komai aka fallasa mata ba. A fannin sun Rufaida kuwa, yau take cika wata 1 da sati 2 da dawowarta Najeriya. Sosai jikinta ya yi sauƙi sakamakon kulawar da take samu daga wajen ummanta da kuma Yakumbo. Don kwana biyu haka yakan saka amininsa Dr. Mihra ya aika ma Umma Hadiza kuɗin abinci wa Rufaida, duk da ma har yau bata san shi ɗin ba ne, don kowa ya san shi da mugun kiyaye bakin uwa.
Tunda Hajiya Mama ta ce mai kar ya ƙara shiga shirginsu yake taka tsantsan, sai dai har yau ya kasa samun sukuni a ransa game da rayuwar da suke yi tsakaninsa da ɗan uwansa ya Malam. Umma kuwa sabida tsananin takurawar azabar da ya Malam yake mata ya sa take amsar kuɗin kawai ba tare da ta yi dogon nazari a kai ba, duk ta ɗauka gwamnati ce take ba da tallafin, a ganinta ai su kaɗai ne kawai suka san da halin da Rufaida ta taɓa shiga ciki. Iya daurewa Rufaida tana yi wajen kawar da ciwo da tsananin tunanin abubuwan da suka afku da ita, amma ina wani abin yakan mata nauyin ɗaukawa. Banda satin da Yakumbo ta riƙa masifa wa magulmatan unguwa, daga nan bata sake samun wani sukuni ba. Alwashin da matar mai unguwa ta ɗauka na cewa sai zaman unguwar ya gagare su shi yake shirin faruwa. Asali ma ba don Rufaida ta duƙufa da karatun Ƙur'ani da sallar dare ba, da babu shakka cutar damuwa ko cutar ciwon zuciya zai iya kama ta. Sosai ta rame ta dishe ta ƙwanjame, damuwa da fargaba kullum shi yake ɗawainiya da ita. Ko ta sa abinci a gaba ba ta ma iya ci. Sosai matar mai unguwa da ayarinta suka saka musu ɗaci, hatta zagayawa waje Rufaida ba ta isa ta yi ba, sai an bibbita da mugayen baki da baƙaƙen magana, ana cin zarafinta duk inda ta shiga. Duk ƙawayenta na makarantar gangare tana ji tana ganin iyayensu suka raba su da ita. Kawai take jin ta ita kaɗai, tun tana iya ɓoyewa har ta kasa iya dannewa. Alamun damuwa duk ya biya nuna a yanayinta, tana jin ta tsani duniyar ma gaba ɗaya. Musamman ma in ta tuna da yanayin matsayin rayuwar da matsalar rayuwar da mahaifiyarta take ciki sanadiyyar a hannun mahaifinta ya Malam. Ita kanta ta lura da yanayin wulaƙanci da musguna da ummanta take shaƙa sabida ita, wanda shi yake ba ta ƙarfin gwiwar ɓoye wasu damuwoyinta, ba ta iya faɗan su a fili, amma har ga Allah a kullum neman mafita take, musamman akan yadda za ta sasanta tsakanin ya Malam da familinsa. A ganinta in ta yi masa hakan hala zai daina jin tsananin haushinta ita da ummanta da yake zargin sun raba shi da albarkar mahaifiyarsa. A nan Abuja kuwa babu abin da ya sauya game da yanayinsu a gidan, sai ma abin da ya ƙaru, don ba ƙaramin gurmi su Hajiya Gwaggo suke ta faman shiryawa a kan rashin dawowar ya Sheikh Abuja ba, wanda a halin yanzu duk suka bi suka ɗaura ma Hajiya Mama laifin komai, suka ce ai ta ƙi dawowa Abuja ne don kawai ta raba su da Zaidu. Wani shaƙuwa ce ta ban mamaki ya ƙullu tsakanin Hajiya Sadiƙa da Hajiya Adada. Daga ranar da Imad ya zo Najeriya, wani sati biyun Hajiya Sadiƙa ta yi a Abuja tare da su, har faman shagali ana kwamacala. Wani bin ko da Hajiya Jasmine ta ga wani abun da ba daidai ba a gidan, ta gwada nuna ranta ya ɓaci ko tana son ta tsawatar, haka mahaifiyarta za ta mata faɗa ta hana ta, ta ce mata ta yi shiru kar ta yi magana, gudun kar ta yi baƙin jini a idanun Hajiya Gwaggo. Tsabar iya nuna bajinta da dukiyar da suke yi da ƙasaitarsu sosai ya shige ma Hajiya Sadiƙa zuciya, tana jin sa ranta tamkar wasu hamshaƙan basarakai. To da kyama a gaban Hajiya Sadiƙar kullum suke hirarrakin yadda za su yi dilin da lamarin Hajiya Mama, shi yasa gaba ɗaya ita ma ta bi ta amince da su, ta kuma saka a ranta cewa ai su ne da iko da rayuwar ya Sheikh ba mahaifiyarsa ba Hajiya Hasiya. Har wani ɗan ɓoyayyen kishin Hajiya Mama da ke ɓoye a ƙoƙon ranta sai da ya bayyana ma Hajiya Jasmine, wanda ya bata mamaki ƙwarai da gaske. Sai yanzu ta gama lura da nufin mahaifiyarta, ta gane cewa ba wani abu ba ne, kawai so take ta raba ya Sheikh da inuwar mahaifiyarsa Hajiya Mama. Tana son ‘yarta ta mulke shi gaba ɗaya, ya zamto dai kamar sun ƙwace shi ne gaba ɗaya sai yadda aka yi da shi. A tunaninta zaman Hajiya Mama tare da su shi yake disashe ma ‘yarta haske da ƙarfin iko a gidan mijinta. Ta daɗe tana ɓoye takaicin hakan a ranta, sai dai bata samu hanya ko hujjar da zai saka Bayyana shi a fili ba, shi ya sa zuwan Hajiya Gwaggo ya zamto mata tamkar wani nama gasasshe da ya faɗo daga sama, tunda ta gane kalar salonsu ta san dole ne ta haɗa kai da su don su yaƙi mulkin da Asiya take yi a rayuwar Zaidu. Zamansa Abuja sam bai ma Hajiya Jasmine daɗi ba, don ban da karya dokokin da mijinta ya shimfiɗa a gidan babu abin da suke yi, kuma ta lura kamar da sanin su suke aikata hakan a ganin su ai komi na gidan a tsarin Hajiya Mama yake tafiya. So tsarin tarbiyyar gidan gaba ɗaya suke ta ƙoƙarin su sabunta shi da wani sabon salo na daban, wanda ita kanta Hajiya Jasmine ɗin bata amince da shi ba. Gaba ɗaya suka sangarta su Shukura da rayuwar ƙyale-ƙyale ɗan karatun Ƙur'anin da addu'a da aka saba yi duk dare bayan isha'i yana neman ya zama tarihi. Barin ma Shukura da gaisuwa ma ta daina yin shi a ladabce, sai dai uban Kinibibi da manyan can da ta ɗora ma rayuwarta. Yaran da fiye barin su suna fita waje sai gashi suna yawon su a Abuja duk sanda suka ga dama. Ta dalilin munafuncin Zara Shukura suka yi faɗa kaca-kaca da Malak da ta zarge ta akan tana bibiyar Imad har da ce mata kamar jaka. Sosai Malak ta ji haushin wannan furucin wanda ya sa ta ɗauke ƙafarta cak bata ƙara zuwa gidan ba, sai shi Imad ɗin idan ya gaji ya je gidansu su yi hira. Sati 2 kacal mahaifiyarsa ta yi sannan ta koma Kano aka bar su su kaɗai a Abuja. Kowa yana yadda ya ga dama a gaban Hajiya Gwaggo banda Imad da yake jin shi kamar shi kaɗai sabida babu Mufrad babu Kiyan da za su dinga taya shi hira. Wani lokacin in bai fita ba ɗakinsa yake zama cikin tsananin tunani da damuwar da ya ɗora ma zuciyarsa game da lamarin rayuwar Rufaida. A ta ɗaya ɓangaren kuwa har Zara ta riga ta shige jiki gaba jikin Hajiya Adada da Hajiya Sadiqa da kinibibinta. Hidima a kan hidima a ɗan dole sai da suka fara sakin fuska sosai da ita, kwata-kwata ba su gano tashar gem ɗin da Zara take ta faman buga a kansu ba. Da Hajiya Saddiƙa za ta wuce Kano har airport ta biyo shi suka raka ta tare. Tuni ta amshi lambar wayar mahaifiyarsa. Safiyar Allah za ta kira ta mata gaisuwar safiya ko ta cika mata akawun ɗinta da credit ko da bashin kuɗi za ta ci bai dame ta ba. Ita uwar sanin abin da ya dace ne. Da ta sami shiga kuwa har wani iko-iko take sakawa a cikin maganarta musamman a kan lamarinta da Imad, tana kuma nuna musu kamar ma ita ce surukarsu a cikin gidan gaba ɗaya. Sanadiyyar haka suka daina magana sosai da 'yar uwarta Aina'u da ke cikin azabar takaici da damuwar ɓacewar Mufrad a gida har na tsawon sati 2 ba tare da ya sanar da ita inda zai je ba. Su Nazilu kuwa tuni aka kaɗa su suka koma makaranta, sai gidan ya dawo shiru daga su sai shi Imad ɗin, sai Sadiya Adada da ita kanta Hajiya Jasmine ba zaman take yi sosai ba, wani lokacin takan jejje wajeje har ta kwana bisa umarnin mijinta. Gidan gaba ɗaya ya zama shiru wani lokacin banda mahaukacin kinibibin Zara babu abin da suke shaƙa a idanunsa a kullum. A dan dole Aina'u ta sauko da shirin lallaɓo Zara don su shirya su dawo daidai, wai ko da ma za ta jiyo mata labarin Mufrad a bakin Imad. Banda takaicinsa da take ji da 'yan damuwarta bai fi su bar gidan ba, don har ga Allah ta gaji sosai da lamarin Zara. So, ta san ƙanwarta ta fi ta tsari, ta fi ta ɗanci kuma babu yadda ta iya da ita. So tunda ta lura kamar sosai ne Zara ta fi cusa kanta wajen Imad, musamman ma da yanzu gidan ya kasance shiru babu motsin kowa sai su kaɗai, babu laifi za ta ɗan lallaɓe ta su koma shiri. Da ƙyar hakan ya yiwu saboda sanin lokuta da Zaran take da lokacin kanta, komi domin Imad kawai take yin shi. Idan yana shi kaɗai za ta nanike masa su yi hira a falo ko ta ja shi ta ce a ɗan fita gari ta je domin su ɗan zagaya. A Kashe lokaci da juna, duk da dama ba kamar yadda take so yake kula ta ba. Babu kalar shan cikinsa da bata yi ba, amma ko da wasa bai iya buɗa mata cikinsa ba. Still now har yanzu bata san bai san komai game da rayuwarta ba, musamman daga bakinsa. Haka Ayin ta jin haushin jin cewa wai Imad ya ce bai san inda Mufrad ya je ba. Gaba ɗaya ta san ƙarya ne, sai ta ja jikinta da shi sosai. Da wasa da wasa Zara ce take yawan kai masa ƙorafi akan halayyar Mufrad game da zaman aurensu da Aina'u, wanda ya so ya ɗan dame shi a zuciyarsa, don ita nuna masa take yi kamar Mufrad baya kyautawa Aina'u a zamantakewarsu na aure samsam. Haka rayuwarsu ta kasance na tsawon kwanakin zamansa a Abuja. Zara ba ƙaramin baje basirarta take wajen samun hankalinsa a kanta ba, amma har yau gani take kamar akwai ƙura. Kullum za ka ganta da waya a hannu tana neman layin ƙawarta Zizi don ta gama fahimtar kalar taurin kan Imad a yanzu. Shi abin da yake so kawai yake yi, ba isa a juya mai ra'ayi ba, sai dai in shi ya so. Ita kuwa ko kyakkyawar rintsawa ba ta iya yi a rayuwarta sabida muguwar ƙaunar shi da ya mata mummunan kamu, ga azabar tunaninsa da ta ƙwallafa a ranta take kwana take tashi da shi. Wani maƙudan so take masa irin mai tsananin zafi da raɗaɗin nan wanda ba za ta iya fasalta shi ko ta haɗa shi da girman wani abu ba. A yanzu ji take mai raba ta da Imad sai mutuwa. A rayuwa ba ta taɓa tsammanin abin da zai juya mata har haka ba. Duk sanda ta kwanta ita kaɗai a ɗaki sai ta tambayi kanta, shin ashe haka so yake? Ta san dai a dacin burinta kawai take so ta cika na rayuwa don ita ma ta samu kalar rayuwar da 'yar uwarta Aina'u ta samu, wanda ba zallar dukiya ba ne, akwai daraja da ƙima, wanda duk inda ka shiga a nuna alaƙarka da familin Zaid Matazu dole ne kawai a karrama ka. A familin ta san in ba a yi maka kallon mai ilimi ba, dole a yi maka kallon mai kuɗi, kuma hakan kawai take buri. Tana son babbar rayuwa, ba normal rayuwa kamar tata ba. Wani irin ƙaƙƙauran burin zamowa wata babba a ƙasar nan ya daɗe yana ruɗarta, tana jin gaba ɗaya hakan zai fi. Ta yi wa hakan alƙawari a zuciyarta ba na wasa ba, sai ta zama wata babba. Za ta zama mai nasara. A ganinta ai ta bambanta da sauran wawayen mata, musamman ma sista ɗinta Aina'u, wacce ba ta da wani aiki sai fushi da jiji da kai da shegen son komai ya tafi a kan dokarta. A duk sanda ta tuna haka sai ta tuntsire da wata mahaukaciyar dariya na takaici da mugunta. A ganinta hakan ba rayuwa mai daɗi ba ne samsam. Ko ma yaya ne duniyar ma ta canja da za ka ce kai ɗin mulki da saka dokoki a kan rayuwar namiji za ka tsaya yi. Wani lokacin ma ka kama ajin naka cutar da kanka za ka yi. Inda ita ce da Mufrad da duk wannan ƙorafe-ƙorafen banza da Ain take yi ba za ta taɓa yin shi ba. Ita dai ba za ta taɓa yin sanya da burikanta na rayuwa ba. Gaba ɗaya kuma menene ko tsirara ta kama ta yi tafiya a gaban namiji don ta samu yardarsa sai ta yi. Can sai kuma ta soma jin bala'in tsoron irin son da take yi ma Imad ɗin. Zuwa yanzu ta fahimci cewa babu abin da ya raba kalar soyayyar da take girkawa a ranta game da Imad da irin wanda Aina'u take yi ma mijinta Mufrad. Da yaya za su ƙare kenan? Abin sai ya soma damun zuciyar Zara saboda ta san duk yadda za ta yi ƙoƙari ta bambance yanayinta da na Aina'u sai ta ji ta kasa iya yin hakan. Babu tantama a ranta ta soma jin kamar in ba ta yi da gaske ba za ta faɗa tarkon wani wawan soyayya wanda bai da wani hankalin da zai haifar mata da ɗa mai ido. Yau Asabar da sassafe ta fito daga wanka ƙirjinta ɗaure da ɗan ƙaramin towel da ya Ɗaya na hannunta tana daddana a jikinta tana shashshare fuskarta. Tana kammala hakan ta cilla tawul ɗin gefe ta yi zamanta a gaban dressing mirror. Tana ta kallon kanta tana zuba wasu irin ƙayatattun mayun murmushi. Da alama wani irin ji da kanta yau take yi, wani sabon salon rigima take yi ita kaɗanta tana yaba kyawun da Allah ya bata, wanda a ganinta duk wanda ya same ta ya ƙware sa'ar samun haɗaɗɗiyar mata. Hannunta ta maƙala ta buɗe ɗan ƙaramin durowar gaban mirror wanda ta riƙe shi da ‘yan yatsunta sama-sama kamar wacce take ƙyamar handle ɗin. Yana buɗuwa ta hau fiddo da wasu mahaukatan kayan gyaran fata da na kwalliya, ga su nan dai birjik kala-kala irin exclusive ɗin nan har zuwa 'yan daidai kai, har ma da local ɗin ba a bar ta a baya ba. Da alamar sayan product kawai take yi ba tare da tunanin wanda zai fi dacewa da ita ba. Yadda ta matsu daga ta yi kyau ta haska a ce ta fi uban kowa kyau. Kusan minti 20 ta ɗauka a wajen tana shafa mai kawai saboda tsilla-tsilla take bin jikinta daga sama har ƙasa har fuskarta da gaba ɗaya wannan cream oil ɗin take ta shafawa. Takan yi kyau kuwa, ta ɗan yi kyau kuwa babu laifi. Bayan kamar minti 30 ta miƙe ta buɗe wardrobe ta ɗau kayanta da ta shirya already cewa shi za ta saka. Black material lace ne gown mai kwalliyar red flowers. Kwalbar turarenta na shafa a jiki ta jawo tsaki ta saki ganin yadda ya rage ɗan kaɗan a ciki. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ta sauke tana jujjuya kwalbar turaren a hannunta. Tana tunanin yadda za ya kasance mata in har yau Zizi ba ta iso Abuja ba kamar yadda suka yi. Ɗan kaɗan ta shafa turaren a gefen wuya da armpit ɗinta tana kafa kafa da shi don kar ya ƙare. Tana kammala shafawa ta maida shi inda ta ciro takalminta. Mai tsini ta hau kai ta zare wani ƙatoton mayafi sannan ta yi waje. Bayan kamar minti 10 ta zazzaga gidan ba ta ga kowa ba, ta dawo ɗakinta tare da rabka uban tagumi a bakin gadonta. Tana tunanin menene haka, musamman ma Imad da ko kaɗan ba ta son ta yi nesa da shi. To shi ina ma ya sani a Abuja da zai na fita. Ta ja tsaki ta rinƙa ja a fili a ranta tana jin kamar in ya dawo ta yi masa shegen dukan hakan da ya yi. Wannan ai yana ɓata mata komai ne, bari ma turarenta da take kafa-kafa da shi ba ta son ya ƙare gaba ɗaya. Wayarta ta rarumo ta hau dialing ɗin lambar Aina'u ba a ɗauka ba. Can ta yi dialing ɗin lambar Hajiya Adada, da ƙyar ma aka ɗauki kiran nata. Hakan ya mata ciwo sosai. Kawai gaisuwa suka je gidan sarkin Abuja ba tare da ita ba. Tana sauke wayar a kunnenta da shi a kan ta yi wulli da shi a kan gado. Ta miƙe tsaye tana je ka dawo tana sauke haushi mai zafi. Anya za ta yi mata haka? Ai in su za su ware ni a familinsu ita bai kamata ta yi min haka ba. Wannan ai dama ce da ya kamata na samu, don haka sosai ranta ya dagule ya ɓaci. Kiran Zizi ta rinƙa yi yana ta ringing amma ba a ɗauka ba, sai can wajen bayan la'asar sai ga su sun dawo. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.